Ne da janaba ya yi taimama saboda babu ruwa ya yi sallah, daga baya sai ya samu ruwa. Ko mace ce ta yi jininta ya ɗauke, sai ainihin ta zo za ta yi wanka, babu ruwa, lokacin sallah kuma zai wuce kafin ta samo ruwa, sai ta yi taimama ta yi sallah. Bayan ta yi sallah da taimama kuma sai ta samu ruwa. Malam ya ce ta ɗahara, to sai su yi tsarki. Me ma'anan ta ɗahara? Su yi wanka. Walam ida ma sallaya, ba za su maida sallar da suka riga suka yi ba. An gane ai? Wannan sallan asuban da ta yi, ko sallan asuba da ya yi misali, ko kuma a'a, azahar ya zo yi sallah da janaba, ba ruwa, ya yi taimama. Wani zai ce janaba da azahar, i abun mamaki ne. Ko jininta ya ɗauke da rana, azahar ya zo ba ruwa, ta yi taimama ta yi sallah. To yanzu sai aka samu ruwa. To mala ya ce idan aka samu ruwa sai ta yi wanka. To idan ta yi wankan nan ba za ta sake mai da azahar ɗin da ta yi ba, sai dai ta jira ta yi la'asar. Kuma wannan shine daidai, ina ta gane. Wala ya ta'ur rajulu imra'atahu allati inqata anha damu al-haidi aw an-nifasi bitatahhuri bitayammumi. Mutum ba zai sadu da matarsa ba wanda jinin hailanta ya yanke ko kuma jinin haihuwanta ya tsaya da tsarki na taimama. Wato mutum ne da matarsa tana haila, sai jinin ya ɗauke. Da jinin ya ɗauke sai ta yi taimama, ba ruwa, sai ta yi sallah. To ba a samu ruwa ba, bai halatta mijin ya sadu da ita ba don ta yi taimama ta yi sallah. Hakan nan jinin haifuwa ne, Daka za ta yi taimama da sallah, shi kuma sai ya haƙuri ya jira sai an samu ruwa. Na ta gane. Shi yasa yana da kyau aure da yawa ko? Eh? Ai duk abin da Allah ya ce abu ne mai alheri. Kun san yanzu in an yi maganar aure matsaloli da yawa suna tasowa. Ko ba haka ba? Kila ma tunda mun kusa babin sai mu rufe da tattaunawan aure din insha Allahu. An fahimta ai? To nan kun ga mala ya faɗi hukunci ɗaya. Malamai sun yi saɓani ne akan idan mace ta gama haila, shin mijinta yana iya saduwa da ita? Kamanta da wai ta yi taimama ta yi sallah, a jinin ya ɗauke, yanzu ya halatta mijinta ya sadu da ita ko kuma sai ta yi wanka? Shine aka samu malamai suka yi magana biyu. Da Allah ya ce kar ku sadu da mata sai sun tsarkaka, to wannan tsarki ɗin shine aka samu mai fassara biyu. Wasu ka ce tsarki ɗin yana nufin ɗaukewan jinin ne, in jinin ya ɗauke ta samu tsarki, lokacin da jinin yake zuwa shine ba ta da tsarki. Da ƙarƙashin wannan kenan za ka iya saduwa da ita. Wasu ka ce a ai ɗaukewan jinin ko da ta samu tsarki, tunda ba a yadda ta yi sallah ba tare da ta yi wanka ba, to har yanzu ba ta gama tsarkaka ba, wankan shine cikiton tsarkinta, sai ta yi cikakken tsarkin nan tukunna. Ina ta gane. Wanda kuma shi malamai suka fi rinjayarwa cewan sai ta yi wanka kafin mijinta ya sadu da ita. Sai ya ce hatta ya ji da min alma'i ma ta tadahharu bihi ko almar'atu. Sai ya ce za ta yi ta taimama har lokacin da za ta samu mai ruwan, bi ma'ana jinin ya ɗauke, sai ta yi taimama ta yi sallah, har wani sallan ya zo kuma ba a samu ba, an yi azahar har la'asar ba a samu ruwan ba, to za ta sake yin taimama ta yi la'asar, bai halatta ta bar sallan ya wuce ba. Sai ce summa ma ya taɗaharani bihi jami'an, sannan sai sun samu abin da za su yi alwala da shi duka, a tsarki da shi duka. Wato hatta shi ne janaban shi ma haka ne hukuncinsa, ba zai bar sallan Dan ɗazu ya yi azahar yana da janaba, yanzu kuma ga la'asar ta zo, bai samu ruwa ya wanka ba, ya zauna bai yi sallar ba. Dole sai ya yi taimama ya yi sallar. Mala ce wa fi babi jami'i salati shay'un min masail tayammumi. Yace babin da zai zo akan tattaruwan bayani akan sallah, to akwai wasu matsaloli da za a tattauna su game da taimama a cikin littafin kenan. Can gaba in an zo maganan sallah, to za ku ji maganan taimama yana shigowa. Nan ya kulla mishi babi, ya baka abubuwa guda nawa? Uku manya-manya. Na ɗaya, me yasa ake taimama? Na biyu, da me ake taimama? Na uku, ya ake taimama? Kaga ya gama maka da babin. Amma wasu rikita-rikita kuma ko na saɓanin malamai ko kaza, to yan je babu jami'u salati za a samu ƙarin bayani. To in kaza ne kaza ya taimama, kaza ya kaza. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen babin.